Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan lokaci mai albarka da kuma kare mu daga dukkan abin da zai ɓata mana ibadarmu. Wannan rana, ranar Juma'a, rana ce wadda take mai albarka. Hausawa ma sukan ce hajjin fakirai. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu duk alkhairan da ke ciki wannan wuni mai albarka, ya kuma kare mu daga abin da yake ciki da wanda yake bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya yi kira cewa idan wannan rana ta zo Juma'a, kuma har ta kai lokacin da aka kira sallah, to kowa ya bar duk abin da yake yi ya tafi zuwa ga sallah. Yace: "Idza qudiyatis salatu min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay." Idan aka kira sallah a ranar Juma'a, to kowa ya bar abin da yake yi, ya bar ciniki. Aka ce, aka ambaci ciniki saboda wato ɗan adam mai tsananin son dukiya ne. Da haka sai aka fara gabatar da hanyar neman dukiyan cewa a bashi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce barin shi ɗin a tafi zuwa ga sallah shine mafi alkhairi. Shine mafi alkhairi idan mun kasance muna da sanin haka ɗin. Da wannan ne malamai suka yi istinbadi cewa ranar Juma'a ko tafiya ba a son a yi bayan hudowar alfijir. Idan mutum ya tsari tafiya, to ya aikata makaruhi. Amma idan aka ce rana ta gota daga tsakiya kamar irin yanzu, to mutum ya tsiri wata tafiya haramun ne har sai an yi sallar Juma'a. Kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan wuni na Juma'a akwai wata sa'a wanda Allah shi kaɗai ya bar ma kansa sanin yaushe ne take, amma dai a cikin wunin Juma'a take, cewa babu wani mutum wanda zai roƙi Allah a cikin wannan sa'a face Allah ya karɓa mashi. To amma yaushe ne, Allah ya sani. Haka kenan wannan wuni, wuni ne yake mai albarka, mai daraja. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wuni da wanda yake bayan shi, kuma ya kare mu daga sharrin da ke cikin wunin da wanda yake bayan shi. Muna tawassuli da wannan ibada ta Juma'a, ta sallar Juma'a duk, ko wunin Juma'a ma gaba ɗaya. Muna tawassuli da wannan wuni, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki ‘yan uwan musulmai na Falasɗin a bisa halin da suke ciki. Allah ya kuɓuta mana da su, su kuma Yahudawa da suke ta wannan ta'addanci, an zura masu ido saboda su ‘yan lele ne, ‘yan gata ne na Amerika. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci zai zo wanda za a fatattaki Yahudawa a duk duniya baki ɗaya, a kashe su kisa wanda har dutse ma idan Bayahude ya ɓoye a bayan shi, sai dutsen ya ce, "Musulmi, zo ga Bayahude a bayana." Mai yiwuwa Kila ko lokacin ne ya matso ko kuma dai da saura, amma dai tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Manzon Allah ya ce ko da wata itaciya ce Bayahude ya ɓoye a bayanta, sai wannan itaciyar ta ce, "Musulmi, zo, ga Bayahude a bayana." Manzon Allah ya ce illa shajaratul garqad, sai dai wata itaciya wanda ake ce mata shajaratul garqad. To an ce suna nan suna ta daddasawa da dasawa da shukawa, ko ina ana dasawa, aikin banza ne. Saboda sun san wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Kamar yaushe abin zai zo, Allah kaɗai ya sani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan damuwa wanda ta samu ‘yan uwanmu mutanen Falasɗin, da mu mata mu damuwar da muke fama da ita a nan. Ana sai da mutum kamar ana sai da akuya, ana ciniki, a ba da kaza, ana ce a kaza za a bayar, a ba da kaza, a kaza za a bayar. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Allah ya mana maganinsa. A ƙarƙashin wannan, wajibi ne mu kuma musulmi mu yi ƙoƙari mu gyara kurakuranmu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kansa cewa duk abin da ya same ku na musiba, fa bima kasabat aydikum, ya same ku ne saboda abin da hannuwanku suka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ya'fu an kasir, kuma yana yafe muku da yawa ma. Kuma ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah subhanahu wa ta'ala zai kama mutane da abin da suke aikatawa, to ba wata dabba mai tafiya a bayan ƙasa wadda za a bari. Ba Kaduna State ba, ba Najeriya ba, ba Igabi Local Government ba, Rigasan nan namu, inda za a ce an yi bidiyon ɗin abin da mutane suka aikata daga safiya zuwa yanzu a cikin Rigasa kawai, ƙila wani laifin ya isa a juyar da ƙasar nan baki ɗaya. Allah ya sauƙaƙe. Amma dai sani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Ya ku masu imani, ka shaidunku, ka shaidunku, ku tsare kawunanku, wanda ya ɓata ba zai ɓatar da ku ba. Sai kenan, wato al'amarin babba ne, ma mu sani, wallahi in duk duniya an shiga aljanna, idan kai baka shiga ba, kamar ba wanda ya shiga ne, kamar ba wanda ya shiga ne. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya gyara ayyukan shi. Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, ya gafarta mana abin da ya gabata. Mu sani wannan rayuwa, rayuwa ce 'yar ƙuntatacciya, amma shaiɗan yana kamba mata, yana girmama ta. Mutum sai ya dinga ganin kamar shi, tunda dai shi bai mutu ba, kamar shi ba zai mutu ba, ko kuma in ma zai mutu, to sai ya yi tsufa can, ya yi tukub-tukub, sannan ya mutu. To ko ka yi tukub-tukub, ɗan uwa, za dai ka mutu ko? Kuma shekara nawa kai kafin kai tukub-tukub ɗin? Ƙololuwa dai a ce mutum ya shekara 100 ko 120, ko ƙila Allah ya ara mashi lokacin ya ɗan rayu tsawon lokaci, ya kai ƙila shekara 130 ko 150. To ƙololuwar da a yanzu dai zai wuya ka samu wanda ma ya kai 150 ɗin. Ko? To wannan 'Yan shekaru da muke ganin su suna da yawa, abin da fa mutum ya aikata a cikin waɗannan 'yan shekarun shine za a saka mashi, in ma dai ya rayu cikin ni'ima ta har abada wadda ba ta yankewa, ba shekara 100 ba, ba ma 1000 ba, ba kuma miliyan ba, kai ba ma shekara biliyan ba, ba iyaka. To, ɗan uwa, saboda me, in ba don sharrin shaiɗan ba, za mu ɓata waccan doguwar rayuwa akan wannan rayuwar 'yar ƙanƙanuwa? Almajiri.
Wani malami mai zuhudi ya ce, walau ista alfa summa alfaini ba'daha, la budda fi yawmin tazil qabr.
To shi ne fa. Ko da mutum zai rayu shekara 1000 da ƙara wata dubun, ya ma yi kai biliyan ma, ba ma miliyan 1 ba, to zai dai mutu. Za a sanya cikin kabari. Kila ma ya mutu inda ba kabarin, can ya ta iska ta dinga tafiya da warin shi har ya bushe, ko ya mutu a ruwa, ya tafi, ruwa ya tafi da shi, ba a san ma ina yake ba. Wanda ma aka samu aka yi mai janaza, ai ya samu arziki. Saboda haka, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara kurakuranmu, mu gyara kurakuranmu ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe mana ƙanana-ƙanana. Ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, in har kun nisanci manya-manyan zunuban da muka yi muku hani a kansu, to za mu kankare muku ƙanana-ƙanana, mu shigar da ku mashiga mai girma, shine aljanna. Allah ka shigar da mu. Haka ‘yan uwa, wannan rayuwa, rayuwa ce ‘yar ƙanƙanuwa, kuma tafiya take yi fiye da ruwa. Kowane kwana ɗaya da wuni, abin da kowannen mu yake asara a rayuwarsa, wato shine numfashi 24,000 a kowane kwana ɗaya. Abinda muke asara kenan, numfashi 24,000 ya tafi. Ko ka yi aikin ƙwarai ko baka yi aikin ƙwarai ba, bacci kai ta yi ko aikin kake ta yi, to kowane kwana ɗaya, wato abinda mutum yake rasawa kenan, minti 24,000. Kowace awa ɗaya mutum yana rasa numfashi 1,000 ne. 1,000, awa, kwana ɗaya ba awa 24 ba? To shi ne abin da mutum ya asara kowace kwana, ko ya yi aiki ko bai yi ba. Wannan kwanaki, wato wayannan abubuwan sun tafi. Saboda haka, mu ji tsoron Allah, ta ƙoƙari muna yawaita ayyukan alkhairi, muna yawaita istighfari da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin wannan rana ta Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ya ce ku yawaita istighfari, domin ni ma kowane wuni ina yin istighfari 70 ko kuma 100. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari 70 ko 100, to ina ga mun kuma, wanda an gafarta mashi, an gafarta mashi, shi bai yi laifin ba ma, amma aka ce in ma da iya rayuwarsa an gafarta mashi, ko da zai yi an yafe mashi, to balle bai yi ba kafin a faɗi wannan, kafin a saukar da wannan aya, haka nan kuma bai yi ba bayan an saukar da ita. Da haka ashe kenan mu wajibi ne akan mu, mu sanya kula, mu sanya lura. Domin me? Domin kada mu ƙara mu yawaita asarar rayuwar. Allah ka shirya da mu.
Da haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, kyautata ayyukanmu, mu tashi tsaye, mu san meye wannan addini namu ya ƙunsa. Addinin Musulunci ya ƙunshi rayuwa ne gaba ɗaya, ba wai sallah kaɗai ba, ko azumi ko hajji, wannan rukunai ne. Shi addinin ya ƙunshi rayuwa ne gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, gaba ɗaya, kar ku bi waɗansu hanyoyi na shaiɗan, domin shi shaiɗan maƙiyi ne a gare ku mai bayyanannen ƙiyayya. An ce an saukar da wannan aya kamar yadda take cikin suratul Ali Imran ta dalilin wani bawan Allah, Bayahude ne amma ya musulunta. Shine shugaba duk wani musulmi wanda yake Bayahude, duk Bayahuden da ya musulunta, to shi wannan bawan Allah shine shugaba a gare shi. Ana ce mashi Abdullahi bin Salam. Ya musulunta sai bai yin aiki ranar Asabar. Kun san al'ada sharri gare ta. In mutum ya saba da al'ada, sai taimakon Allah gaske samu ya barta. Gashi ya musulunta amma kuma bai yin aiki ranar Asabar. Shine Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da aya. Ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Ya ku masu imani, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Amma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, adallallahu al-yahud bi yawm as-sabt wa lin-nasara bi yawm al-ahad. Faja'a Allahu bina fa hadana li yawm al-jum'ah. Nahnu al-akhirina min ahli ad-dunya wal awwaluna yawm al-qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halakar da Yahudawa da ranar Asabar. Su wai sun ce ran Asabar ran nan Allah ya fara aiki. Ranar ya ƙare aiki. Halitta abin da ya halitta cikin ƙasa ne da sama duka kwana 6 ko? Daga ranar Lahadi zuwa ranar Asabar. Tun da ran nan ya gama aiki, su kuma ran nan ba za su yi aiki ba. Sun zaɓi wannan ranar hutu, hutu kawai za su. Su kuma Nasara Kiristoci, manzo Allah ya ce su kuma Allah ya ɓatar da su da ranar Lahadi. Ai, ranar Lahadi ranar ne Allah ya fara aiki. Saboda haka su ma ba za su yi aiki ba a ranar Lahadi. Amma Allah sallallahu alaihi wasallam ce, mu kuma musulmi da Allah ya zo da mu, sai ya shiryar da mu da ranar Juma'a. Ya ce mu ne na farko, ba mu ne na ƙarshe mutanen duniya. Mu musulmi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ne na ƙarshe. Manzo Allah ya ce amma kuma mu ne na farko ranar alƙiyama. Mu ne na farko. Duk waɗanda za su zo bayan mu za su. Mu ne ‘yan gaba-gaba a filin alƙiyama tare da manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ‘yan uwa, ashe kenan wato abin da ake so shine duk abin da mutum zai yi ya san yadda Allah ya ce a yi shi, saboda abin addini ya ƙunshi rayuwa gaba ɗaya. Wannan bawan Allah Abdullahi bin Salam ya kasance shine shugaban musulmin Yahudawa gaba ɗaya, amma saboda wannan al'ada an saba su ba su aiki ranar Asabar, sai ya zamanto ga shi ya musulunta amma kuma bai son yin aiki ranar Asabar. Shine Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da wannan aya.
An ce shine makasudin saukanta. Sai yanzu da a ce Qur'ani yana sauka yadda mu musulmi muke shiga can mu fita can, mu yi wannan, mu yi wannan. Wani ma kawai abin da ya ɗauka sallar nan ita ce kawai ibada ɗin. To haka in dai tun da dai shi yana sallah shi kenan. A'a, addinin ya ƙunshi rayuwa ne gaba ɗaya. Allah ka shiryar da mu. Ana duban mana lokaci ko? Eh. Yanzu to. Eh. Da rabi ne?
Da rabi da minti 6.
To, da rabi da minti 6? A to, saura minti 4. Allah shi mana jagora. Saboda haka kenan ƴan uwa, ashe addinin ba na rago ba ne. Ake kowa ya jajirce. Ya jajirce tare da ƙasƙantar da kai da neman gafara Allah. Allah shi gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo, wayannan bala'o'i da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah shi yaye mana su. Allah shi mana maganin abu. A ce an wayi gari, gari ya kai gari, amma kaji an ce an tayar da su. Wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ran mumini guda ɗaya a fitar da shi ba tare da haƙƙi ba, da yawan nan mummunan aikin gara rushewa Ka'aba. Tun gudu ba irin mutanen da ake kashe, rai ya zama kaman ba komai ba. Allah ya sauƙaƙe. Wannan duka alamomi ne na tashin alƙiyama.
Masallaci ma a zo a yanka liman.
Subhanallah.
Ana kallo liman za su kamo su yanka liman.
La hawla wala.
Da ladan.
Wato tunda su suke jagorantar mutane, su suke zuga mutane, Allah ya sauƙaƙe. Ga irin wannan bala'i.
Yahudu.
Yahudu ne. Su abin da ba su so ya zamanto mu baƙar fata mun yi yawa. To ba ma baƙar fatan ba, hatta ma inda ba baƙar ba ma ba sa son su, Yahudu ba sa son a yi yawa, ba sa son musulunci da musulunci.
Nasaran ba ba su.
Kuma wani abin tsiya, bayan ba su son musulunci da musulmi, to kuma ba ma sa so a yi musulunci. Kai ko yahudancin ma kake so ka yi, su ba sa so ka yi. Ai kaman kana yin wani addini kenan. Abinda suke so mutane su zauna ba addini gaba ɗaya.
Wa Allah tawaye.
Eh, waddu law takfuru kama kafaru ko fatakununa sawa'a. Abinda suke buri, ina ma dai kowa zai kafurta kamar yadda su ma suka kafurta, a zama daidai. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo kada ya biya musu buƙata. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai. Allah shi taimaki masu taimakon addinin musulunci bayyane da ɓoye. Allah shi yafe mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara sauran abin da ya rage na rayuwa. Rayuwa aba ce wadda yake abin tsoro. In dai an riga an ɗiga mutum rai, to shi kenan fa an gama da shi. Dole wata rana za a zara ran nan. Kuma ga shi ba wanda ya san ran da zai mutu. Ne kawai sanin kawai yana wurin Allah. Shin yanzu ne, ko an jima ne, ko sai gobe?
Amma wanda yake mai hankali shine wanda yake kullum yana tunanin ko yanzu ko yanzu. Amma mara hankali shine wanda shi tunaninsa ai ba zai mutu ba sai ya tsufa. Saboda haka yanzu yana matashi, bari ya sha shagalinsa ya hole. In ya tsufa sai ya samu wani masallaci ya tare, ya ɗan zuba ruwa a buta, abin nan. To, ɗan uwa, kasancewa za ka kai wannan lokacin? Ba ka sani ba. Abu ne a ɓoye. A ɓoye kawai in lokaci shi kenan. Walan yu'akhkhira Allahu an-nasa, ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bai jinkirta wa mutane idan lokacin ya yi. Ba a jinkirta ko da sa'a ɗaya, kai ko saƙon ɗaya ba za a ƙara. Da zaran ya yi shi kenan, ko da lafiya ko ba lafiya za a tafi. Haka nan kuma ba za a ce wane ya cika ɓarna ba, bari a ɗauke shi. Ku duba irin su Gwanki Obasanjo, ni Malam Sunusi Khalil yakan ce Gwanki. Yana ta ɓarnan magaya har yanzu bai mutu ba. Dubi Netanyahu ko Benjamin ake cewa ko? Netanyahu. Duba, eh? Duba irin yawan shekarun da ya ɗiba, har yanzu bai mutu ba. Duba irin su Bush, shugaban Amerika da ya wuce. Shi ma har yanzu yana nan yana raye. Irin su Obasanjo. Saboda haka ɓarnan mutum ba ta sa wai a zare ran shi. A'a. Lokaci sai ya yi. Da haka alkhairin duniya shine Allah ya ba mutum tsawon rayuwa kuma ya ba shi dacewa da kyakkyawan aiki. Allah ya datar da mu. Sharrin rayuwa, Allah ya ba mutum tsawon rayuwa kuma yana ta aikin ɓarna. Wannan shine sharrin rayuwa. Allah shi kare mu. To, ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء دينك يا رب العالمين. اللهم وحد كلمتنا وانصرنا على من خالفنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.